Ina tare da Malam Salihu Isa na Taro, wanda ma zan iya cewa tsohon mai yunkurin takarar gwamna ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC ko adawa a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, kuma wato ɗan jam'iyyar APC ne kamar yadda ya ce na gani kashe ni. Ya ce min yana da wani saƙo kan shugaba Muhammadu Buhari, ko menene?
To, ni da ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi ne na sabuwar jam'iyyar APC, ba tsohuwar APC wadda ake ba mutane kuɗin noma ba su ba manoma kuɗi ba.
Malam Salihu, ba muna magana da kai ne, ka ce min kana da magana kan shugaba Muhammadu Buhari ba jihar Kebbi ba.
Magana ta da Muhammadu Buhari shine wannan bawan Allah ya aiki a ƙasa lafiya lau, amma shi baya da lafiya, don haka ina kiran shi in zai yi yau ya sauka ya bar mu Osinbajo mulki, Osinbajo ya ɗauki ɗan uwan shi Mamman Daura sai ya bashi mataimaki, ko kuma ya ɗauki cikin wanda ya amince ma wanda a adilai irin shi kamar Muhammad Bello Babangida minista na Abuja ko Adamu Adamu, ya ba Osinbajo ya ba su mulki, ya ba su mataimaki. Shi yasa nake magana yau cewa gaskiya kamata Muhammadu Buhari ya sauka yau, ya yi murabus, ya bar Mamman Daura, ya bar Osinbajo, Osinbajo ya ɗauki Mamman Daura ko Adamu Adamu ko Muhammad Bello Babangida.
Ba za ka rasa jin cewa shi shugaban Muhammadu Buhari na samun sauƙi daga wannan jinyar ba. Kazalika kuma akwai addu'a da ake ta yi, wasu mana da ƙwarin gwiwar ba ma ƙarasa mulki zuwa 2019 ba, har ma zai sake samun tikiti ya ci gaba da mulki a karo na biyu. Wannan kira naka baka ga kana neman kawo rudani ne kawai?
A'a, ba rudani a ciki. An yi tsohon ɗan siyasa ne, na nemi gwamnan jihar Kebbi sau biyu, na san abin da siyasa take ciki, na san abin da za a yi ma ƙasar nan ta gyaru, kuma na san mutanen da ya kamata su yi mulki a ƙasar nan a ci gaba. Sannan kuma Muhammadu Buhari na san shi, na aiki da su. Sannan kuma ni Salihu Isa na Taro, ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi, ina kira Muhammadu Buhari sauka ya bar ma Mamman da Osinbajo ya mulki, Osinbajo ya ɗauki Mamman Daura ko Adamu Adamu ko Muhammad Bello Babangida a ci gaba. Ya fi muna sauƙi a ƙasar nan. Maganar addu'a, muna mai addu'a mu dukanmu, duk muka muna mai addu'a, kuma muna mai fata ƙwarai, kuma muna tsammanin cewa zai iya karɓar kyautar Mo Ibrahim, wannan wanda ke ba shugabannin ƙwarai kyauta idan suka yi mulkin ƙwarai. Duk Muhammadu Buhari zai iya karɓar wannan, amma ina kira yau ya yi murabus in zai yiwu.
Malam Salihu, Malam Salihu, tabbas za a yi ma zargi fa cewa turo ka aka yi don kai wannan maganar.
A ba wanda zai turo ni, kowa ya san ƙa'ida ta a ƙasar nan. Mun ka je jihar Kebbi ka tambaye sun san ƙa'ida ta, ni ba mutum ne mai son kuɗi ba. Ni mutum ne mai son gaskiya, kuma ina son yau in ni zama gonan Kebbi in mai da Kebbi kamar Dubai.
Shi yasa ko hula ma baka sawa?
Yau ma da cikin ruwa ake yi, don haka ko hula na ce ba zan sa ba, zan zo in yi magana cewa Muhammadu Buhari in zai yi sauka ya ba Osinbajo mulki, Osinbajo ya ɗauki mutanen Muhammadu Buhari wanda ya amince ma su uku ɗin da na kira ya ba su. Ni kaina da hake gani na yi Muhammadu Buhari gaskiya, shi kai ne ya sani da na aiki da su kuma sun sani.
Amma mai gaskiya yana kururuta kansa cewa yana da gaskiya, ba mutane ke shaidarsa ba.
Eh, ai wannan cikin mun zo gidan rediyo ne, don haka dole mu faɗi gaskiya. Amma in ka je ga jama'a su za su baka labarin cewa Salihu Isa na Taro ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi mutum ne mai gaskiya kuma adali, sannan kuma na san mutuncin jama'a, kuma ni ina kawo mutane mu yi mulki tare in Allah ya taimake ni na hau gwamnan jihar Kebbi.
Salihu na Taro, mun gode.
Ma'asalam, na gode ƙwarai.